A tattalin arzikin Faransa ya fara yin ƙasa har sun soma rufe shago saboda rashin ciniki. Wannan shine labarin da za mu kawo muku yau, shi yasa muke nuna muku subscribe ɗinku da like ɗinku, shi zai sa ku dinga ganin bidiyoyi sababbi irin wa'annan. Idan nan muka samu labari kan cewa wato shaguna da yawa a Faransa yanzu sun soma durƙushewa saboda rashin ciniki, waɗanda aka alaƙanta da rashin ci gaba da yanzu suke ɗan samu, da kuma yanzu irin ƙasashen Afirka da suke mallaka suke musu bore, suke korarsu daga garinsu, musamman ma Nijar ɗin, inda muka ga daga sakin wannan bidiyo sun fito suna yaɗawa, suna shewa, suna murna, suna cewa yanzu ma ko ka gani ba ko ga komai ba. Inda muka ga fejin 'yan gwagwarmaya, musamman ma 'yan CNSP a Nijar, sun fito da wannan bidiyo suna yaɗawa na wani shago da wani mutum ya yi magana a kai, ya nuna shagonsa gashi nan da kayayyaki, abubuwa da yawa, giya ne, wane ne kai, abubuwa dai da su biskit da su kayayyaki dai da yawa. To gashi nan saboda rashin ciniki ba yadda zai yi, dole a rufe shagon nan. Su wannan irin abubuwan su ne suke faruwa a Faransa, rashin tattalin arziki, kuma dama tattalin arzikinsu yana jikin 'yan Afirka ne, a nan suke tatsar abubuwa suke tallafa wa ƙasarsu. Lallai Emmanuel Macron yana cikin matsin lamba yanzu, duk inda ya matsa sai an gano shi, irin abubuwan da yake yi na takurawa wato ƙasashe. To yanzu tika-tiki ta kai tik, an soma gane shi, duk inda ya je sai ka ga an koro shi. Lallai wannan abu ya yi wa 'yan Nijar daɗi, inda suka ga ai hakan shine daidai da Faransa, tunda dai irin abubuwan da suke yi kenan. Mai sauraro, menene za ka ba da naka ra'ayin akan wannan abubuwan da suke faruwa? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abin da muke tattaunawa, kuma za mu zo mu karanta su ɗaiɗaiɗaiɗai a bidiyon mu na gaba. MDTV Hausa.